Ranar Litinin 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Kwamishiniyar Shari'a ta Jihar Kano ta rantsar da sabon gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida, a matsayin sabon gwamnan jihar kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Dangane da haka ne, Aminiya ta zaƙulo muku wasu muhimman bayanai da ya kamata ku sani dangane da sabon gwamnan. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano ne da ƙuri'a sama da miliyan 1, inda ya kada abokin karawarsa na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya samu ƙuri'a 890,705. Zaɓen ya ja hankali matuƙa, musamman saboda tunanin mutane da dama na yiwuwar sake zaɓen, la'akari da soke zaɓukan rumfunan zaɓe da dama da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi. Shi ne kaɗai mutumin da ya lashe zaɓen gwamna da ƙuri'a sama da miliyan 1 a zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Kafin shekarar 2023, sunan Abba Gida Gida ya karaɗe lungu da saƙon Najeriya a zaɓen gwamna na shekarar 2019, wanda wasu ke ganin shi ne ya lashe zaɓen aka murɗe masa da ƙarfin gwamnati. A taƙaice, zaɓen 2019 da Abba ya takara ne ya sa kalmar inconclusive ta yi tashe a tarihin zaɓen Najeriya. Domin a lokacin ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana zaɓen gwamnoni biyar a Najeriya a matsayin waɗanda ba su kammala ba. Wane ne Abba Kabir Yusuf? An haife shi ranar 5 ga watan Janairu a shekarar 1963 a ƙaramar hukumar Gaya da ke jihar Kano. Ya fara karatunsa na firamare a makarantar gwamnati ta Sumaila da ke ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano daga shekarar 1968 zuwa 1975. Ya yi makarantar sakandaren gwamnati da ke Dawakin Tofa, sannan ya koma Lautai a Gumel da ke jihar Jigawa a yanzu, inda ya kammala a shekarar 1980. Ya fara aiki ne a hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano wato REKA, kafin ya koma ma'aikatar ruwa ta jihar ya riƙe muƙamai daban-daban. A zamanin mulkin tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi ne mataimakinsa na musamman a ɓangaren mulki a shekarar 1999 zuwa shekarar 2003. Abba ya kasance mashawarci na musamman ga Kwankwaso a lokacin da yake wakilin shugaban ƙasa a yaƙin Darfur da Somalia a shekarar 2007. Shi ne kuma shugaban gudanarwar makarantar horaswa a ɓangaren tsara ilimi da mulki da ke jihar Ondo a shekarar 2009 zuwa shekarar 2011. Abba Kabir Yusuf ya zama kwamishinan ayyuka na jihar Kano a wa'adin mulkin Kwankwaso na biyu daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Ya lashe zaɓen gwamnan jihar a ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2023. Yanzu da Abba ya zamo gwamna, kyakkyawan fata da tsammanin al'ummar jihar Kano shi ne samun ingantaccen tsarin shugabanci da ci gaba mai ɗorewa.